أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله العظيم. السلام عليكم يا المسلمين. Mun gode Allah ƙwarai da gaske da ya haɗa mu wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, a Juma'a cikin watan Shawwal. Ina tsammanin ita ce Juma'a ta biyu ko a wannan watan Shawwal, wata mai albarka, watan cikin kwanakin ayyamul hajji, cikin kwanakin aikin hajji. Da watan Shawwal ta fara, to watannin aikin hajji sun fara. Kamar yadda na samu ɗan uwana na cikin bayani kan abin da ya shafi aikin hajji, yana gaya mana muhimmancin ɗakin Ka'aba da gine-ginen da ya sha tun daga mala'iku, Annabi Adam, har zuwa zamanin Annabi Ibrahim da Ismail, har jaddada wanda aka yi, har dai zuwa Abdullahi ɗan Zubair. Bayan sa Banu Umayya suka rushe nasa, suka mai da wannan gini da muke kallo, wanda Abdulmalik ɗan Marwan ne ya gina shi. Wannan kenan. To, haƙiƙa musulunci addini ne wanda ya damu da muhimmancin tarihi da ilimi. Bai yadda ya ja mutane a makance ba. Duk abin da zai faru alƙiyama sai an gwada musulmi shi a ƙaramin kwalba a nan duniya. Wannan wanda ya fara biyan shi ne shaidar na ƙiyama masu ya faru. Ba abin da zai faru alƙiyama wanda aka barka a makance, baka ga aka nuna maka irinsa ya faru a duniya, kuma baka yi saka ƙaryata duniya hatta tashin alƙiyaman da kansa. Allah kullum ya zo yana gaya wa arnan Makka a Alƙur'ani cewa alƙiyama gaskiya ne, sai ya nuna musu matattun da ya kashe ya tayar tun a duniya, don ya gwada musu mata da su ba zai wani wahala. A cikin suratul Rum yana ce Allahu allazi yursilu riyaha fa tusiru sahaban fa yabsutuhu fis sama'i kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan wa tara al-wadqa yakhruju min khilali fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshirun wa in kanu min qabli an yunzala alayhi min qabli la mublisin. Sai ya ce me? Fanzur ila athari rahmatillahi yuhyil arda ba'da mautiha. Yace Allah nan ba shi yake turo iska mai ƙarfi ta tashi gizagizai, ta ingiza su, ya shimfiɗa gizagizan a sararin samaniya, ya cika su da hadirin ruwa, ya kifar da ruwan, ya jiyo da gizagizan su kalli ƙasa da nauyi da ruwa, yadda mutum ke cewa wai downpour. To ruwa ya zabgo ya zubo ƙasa. Fatar alwarqa ya khruju min khilali. Bai sun zama bai ta mutu ta fita wa ƙarfin fa za sa bi mai sha min ibadi za su shiruna. Idan ruwan ya jiƙa ya sauka, manoma ko ina ruwan sama ya sauka kaga suna ta murna, da mutanen gari suna murna an yi ruwa. Bayan kafi a ruwan suna cikin damuwa da rudani. A wayan kamin kabil ayyuna zara alaihi qabila mublisina, suna nan sun rikice. Sai ya ce to fanzur ila athari rahmatillahi yuhyil arda ba'da mautiha. Ka duba gurbin rahamar Allah na ruwan sama da ya sauka, yaya ya tashi matacciyar ƙasa bayan ta mutu. Da ta mutu murus, yanzu ta yi rai, ta yi kumburi, har ta yi ciki, har ta haifi hatsi, har hatsin ya girma. Ya ce to Allahn da ya ka inna zalika lamuhil mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahn da ya ka wallahi inji Allah ke rantsuwa da zatinsa, shi ne zai tashi matattu ranar alƙiyama. Ba tare matattu ba, komai ma Allah na da ikon yi. To kaga bai gaya maka zai tashi alƙiyama ba, sai da ya guda maka waɗanda ya kashe ya tare a idon matacciyar ƙasa, mataccen hatsi wanda bai da rai aka zo aka binne shi a ƙasa. Yadda mutum ke mutuwa a tona kabari a sashi, haka hatsi ma ya mutu ne aka je makabartan hatsi gona, makabartan mutane kuma makabarta. Manoma suka je suka yi jana'izan hatsin nan don ya mutu.
Aka tona rami, kaga wurin yayi tudu, yayi yadda tudun kabari yake, haka tudun wurin da aka yi shuka yake. Suna kama ko ba sa kama? Ina ji addu'o'in da ake biyawa ne kawai in an binne gawa ba mai in mun shuka su. Sannan idan muka gama muka binne muka ci Allah ji kansu, Allah ya sa can ya fi nan kyau. Haka ne? Idan ruwan sama ya sauko ya doki wa'annan makabartan, ita ce gona. Ta sha ruwa ta ƙoshi. In za a tashi alƙiyama, yadda kaburbura ke buɗewa, haka ramukan hatsin nan ke buɗewa. Sai mu ga hatsi ya fasa ya fito, yana girma, har mu ga ya zaganya, har mu ga yayi ƴaƴa. Yadda alƙiyama in an tashe ta a miƙe mutane ke tashi a tsaye, haka zangarniyar masara a tsaye suke tsayawa. Ba mu tashi alƙiyama sun gobe ya gaji. To haka na kabarin makabartan ma na hatsi da dawa da gero a miƙe suke miƙewa. Kuma za su yi sahu su jeru a makabartan, shine gona, yadda ka san filin kiyama. Ana gane wannan? Sannan in ka ce ina aikin su mai kyau, ina mai muni, hatsin ne aiki mai kyau. Ganyaye da karmamin su ne hatsi, su ne mai muni, su za ta tsira ce sharan gona a ƙona. Yadda su ma da suka ga makabarta akwai aiki mai kyau na aljanna ne, akwai mai muni kuma dan wuta ne. Dan Allah, abin da aka girbo a gona akwai dan wuta ko babu? Kuma Hamza, ko ba manoma ne kuwa? Akwai kayan wuta ko babu? To ashe makabarta ba tafi makabarta ba, gona ko ba tafi gona ba. Da haka in an ƙara ka kuma manomi haka kawai, karmamin nan ba su yi laifin komai ba, kanya ba su yi laifin komai ba, duk sai ta wai wannan sharan gona ne ƙona shi. Me zunubin sai ce laifin sa kawai sharan gona, sakamakon sa ƙuna, ina laifi? Wai sharan gona ne, ba aiki sai ƙona shi. To haka na makabartar bayan an tayar, mumini mai aiki mai kyau shine ƙwaya mai amfani, sai a kai shi aljanna. Kafiri ko mai laifi shine sharan gona, sai a zuba shi a jahannama. Shi ma sharan lahira ne, ba bola a lahira sai jahannama, sai a ƙona. Inna zalika lamuhil mauta. Allah yana buƙatar rantsuwa zai magana? Bai buƙata. Yakan rantse don ya san yadda kwakwalin ɗan adam ke. Aminin ka da kai yadda shi yawa ga ce wallahi, kace da ya ce wallahi yakan ji. To shi Allah kai sai kace ce wallahi ne, to sai ce wallahi tun baka faɗa ba, ya san zai ƙara ma nutsuwa. Inna zalika lamuhil mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa la sanarihan fara'u musfarran zan min babu yakfuru. To a taƙaice wannan ka ga nuna maka komai zai faru a duniya sai da aka kwatanta na kiyama ya faru. Da haka yadda ya ce rukunan musulunci guda biyar, farawa da tauhidi shi yafi muhimmanci, kamar da kullum Maulana Mushiƙa su mutu radiyallahu anhu ke misaltawa, tauhidi yana matsayin numfashi, kuma mazauninsa a jikin ɗan adam shine kai. Shi yasa da tauhidi ya lalace ko komai ya yi kyau to ba addini. Shi yasa da an rasa numfashi ko duk gabobin jiki lafiya lau, mutuwa zai sai kabari. Kaga tauhidi numfashi kenan. Zaka ga kullum in ka dafa zuciyar ɗan adam, Maulana shi ce zaka ji tana ahad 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 tana bugawa. In ka sa hannu akan hancin zaka ji na hu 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 huwallahu ahad. Ko yana sallah ko bai yi, dole faɗi wannan. Numfashin sa hu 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 huwa kenan, huwa Allahu ahad. Kirjinsa tana buga ahad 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 ahad, musamman in yayi gudu sosai. To kaga kuma mazauninsa kai, shi yasa ba kowace gaba aka yanke a mutum yana iya rayuwa banda kai. In ko ina lafiya lau aka cire kai, kan ne kawai babu. Wallahi ga mutum lafiya lau, kai ne kawai aka cire, zai yi? To tauhidi ya ce an cire tauhidi kenan. Da ko komai ya ce shi bai ba. Ita kuma sallah, almusalli na ji rabban, wurin zaman ta zuciya ne. Allah ya keɓe zuciya ya zama wajen ganawan bawa da Allah, ba don komai ba, Allah na kishi. Shi yasa sai ya buɗe wani private chamber A jikin mutum ita ce zuciya. In banda mai zuciyar da Allah da ya kera ta, duk hikimar ka baka saka san me ke cikin zuciyarsa ba. To da gangan Allah ya ɓoye don ya zama ɗakin ganawan wannan bawa da Allah, ɗakin ba mai shiga daga Allah sai bawa. To zama anan suke munajati da Allah. Sai zakka, shi kuma wurin rukuninsa kuma tauhidin nan a shi a sallah ke. Ita kuma zakka wajen ajiye ta a jikin ɗan adam, mahallin ta ciki ne. Ciki in ya karɓi abinci, a sorry, zakka ciki ne. Ciki ke karɓi abinci ya tace ya niƙa, in ya niƙa abincin ya raba gaɓoɓi, in ya raba gaɓoɓi sai ga gaɓoɓin sun samu lafiya, sun samu nutsuwa, ba don komai ba saboda wato an yi sun samu nutsuwa ba don komai ba saboda an raba abinci, kowace gaba ta samu ta ƙoshi. Zakka, ranar da masu kuɗi suka raba zakka cikin talakawa a gari, za a ga garin kowa na cikin nishaɗi, yadda gaɓoɓin ɗan adam suke cikin nishaɗi an ci abinci, aka naƙa abincin aka raba gaɓoɓi, ya shiga ko ina, ya shiga hanyar jini da sauransu. To haka su ma masu kuɗi sun raba zakka, sai ka ga kusan ko a garin kowa na murna, kowa na cikin farin ciki saboda an raba zakka. Wannan shine matsayin zakka. Sai azumi. Azumi kuma wato yadda farjin mutum ke a ɓoye wajen al'aurarsa, haka azumi yake ɓoye. Azumi in ban da mai yi da Allah da ya san an yi, ba wanda ya tabbatar ana azumi. Dan ka fito bakin ka bushewa sani ko goggogewa kai? Dan ka fito a langwabewa sani ko tuntun dama a rame kake? Ya za a tabbatar kana azumi? Dan ka ce kana azumi, ai Allah kaɗai ya sani da inda zaka ɓuya ka ci ka sha ba wanda ya ganka. To kaga yadda Allah ya ɓoye al'aura, haka ya ɓoye azumi tsakanin bawa mai yi da Allah. Yadda al'aura Allah kaɗai ya san lafiyan ta sai mai ita, haka azumi Allah kaɗai ya san lafiyan azumi sai mai azumin sai Allah. Aikin hajji kuma gaɓoɓi, sawu da hannaye, saboda a nan ne da su ake jifan shaidan hannaye, da su ake taɓa hajarul aswad, da su ake in za a kabbarori a ɗaga hannu a wuraren aikin hajji wajen mashair, da su ƙafafuwan nan da su ake ɗawafi, da su ake sa'i, da hannu ake jifan shaidan, ake duk abubuwa. Kaga su ne maɗaukan aikin hajji. A abinci kuma, kamar da numfashi yake shine matsayin tauhidi, ruwan sha shine matsayin sallah biyar. Numfashi da sakan 10, 20 in ka rasa shi, minti 1, minti 5 kana iya mutuwa. To haka tauhidi shi ma ba zai juriya ba, numfashi kenan. Sallah kuma kamar ruwan sha ne, yadda baka yi saka sha ruwa sau ɗaya awa 24 ka tsira ba, dole sai ka sha aƙalla ya fi sau 5 ma ko. To haka sallah yake. Shan ruwa ɗazu ba zai hana an jima ka ji kishi kuma ka sha ba, haka sallah yake. Kamar ruwan sha a jikin mutum, yadda jiki ke cutuwa in ba sha ruwa ba, haka imani ke ramewa, ke shan wahala, kishirwa ya wahal da shi in ba a yi sallah ba, shi ma imani. Shi kuma zakka, kamar dan ku faɗi ɗazu, shi ne a matsayin abinci mai ƙwari, abinci wanda ya fi ruwan, kamar mai ɗan gina jiki haka. Azumi kuma shine abinci mai nauyi wanda ya fi kamar shayi da biredi ko Ovaltine ko wani abu. To azumi shine ya fi waɗannan saboda shi aka ci mai kauri kai aure baka ci abinci ba. To aikin hajji kuma shine a matsayin nama kamar yadda ya faɗa, sai liman sada ilai sabilan nama, shi ma wajibcin hajji kamar liman sada ilai sabilan ne, sai wanda ya samu ikon yi. To muna fata wanda suka samu zuwa Allah ya karɓa musu, Allah ya sa su yi a sa'a, wayanda ba su samu zuwa ba kuma Allah ya ba su ladan niyya, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da ayoyin aikin hajji suka sauka alqur'ani, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabilan wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun 'anil alamin. Allah ya wajabta ma mutane aikin hajji Ga wanda yake da iko, wanda kuma yake da iko yake zuwa shine wa man kafara, to Allah ya wadata ba ga shi kaɗai ba, ga barin talikai har wanda suka jin ma Allah wadata ga barin su ba da wanda yake zuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai ya ce inna Allah kataba alaikumul Hajj fahajju. Allah ya wajabta muku aiki hajji, lalle ku tashi ku je ku yi aiki hajji in lokaci yayi. Sai wani sahabi ya miƙe ya ce a fi kulli amin ya Rasulullah, shi ma hajjin ya Rasulullah duk shekara ne kamar azumi da zakka? Sai annabi ya shiru sallallahu alaihi wasallam. Sai ban Allah ne sake Nana ta a fi kulli amin ya Rasulullah, aikin hajjin nan kan duk shekara ne kamar azumi kamar zakka? Yayi shiru. A na uku sai ya ce law qultu na'am la wajabat wa la mastata'tu, da'uni ma taraktukum fa innama ahlaka man kana qablakum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, fa idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum wa idza nahaytukum an shay'in fantahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi da nace na'am haka ne to da ta wajaba. Dan Allah ka dubi makamin annabi a wurin Allah. Ashe rashin cewansa na'am ne ma yasa ba wajabta wani shekara ba, da mun shiga uku. Wanda duk bai je ba, ko ba shanun da za a saida ko ba ka da alkadara, wallahi duka zaka ce in ka je lahira, tunda an wajabta aji baka je ba. Ba wani magana ta zama miliyan 9, in ta zo ta zama miliyan 500, in baka je ba haka kai babban kaba'ira. Da annabi ya ce na'am. Kaga da yanzu zaka gane cewa zaka sai da kadarorin kan ma ba su kai kuɗa ki kuma wajibin da ka je kai laifin ba ka je ba. Sai za ce law qultu na'am, da na ce eh, wallahi da ta wajaba. Wala masu da ko ba za ku iya ba. Yanzu ga hakika ne ma ta tabbata ba za mu iya ba ko da ba za ku iya ba dai salatu wasallam haka yake tun wancan lokacin da ba a kashe kuɗi ma in za yi. Sai ya ce da uni ma taraktukum, ku riƙa tsayawa inda na tsaya, ku bar ni a inda duk na tsaya, ku daina ƙara inda ni kuna neman ƙarin bayanin da bai ban muku a dole dole ba. Sai ya ce abin da ya halaka waɗanda suka zo kafin ku kenan, yawan tambaye tambayensu ma annabawansu da jayayya da saɓani akan annabawan. In nan murce ku da abu kawai ku zo ku aikata ku shirin ku, ku yi kaza kun yi shikenan. In na hane ku kuma to ku hannu. In na umurce ku da shi ku aikata gwargwadon iko, in na hane ku kuma ku hannu qat'an, ba wani maganan gwargwadon iko, bari ka ai bari ne gaba ɗaya. Wa ma atatukum rasulu fakuzu wa ma nahakum anhu fantahu wa taqullah. To yan uwa, sai ya zama wannan yana cikin ni'imomi da rahama da Allah ya mana da haɗa mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa annabin rahama ne, ya ɗaga mana ƙafa albarkacinsa. Allah bai wajabta mana hajji duk shekara ba, sai ya wajabta shi sau ɗaya a rayuwa. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne jama'a. Aikin hajji jama'a musulmi ibada ce wacce sau ɗaya annabi ya yi ta a rayuwa a cikin addinin musulunci. Ita ce ta farko, ita ce kuma ta ƙarshe ta hajjin bankwana. Shi yasa hukunce-hukuncenta ba su faye bambanci da yawa kamar sauran hukunce-hukunce ba, saboda sau ɗaya aka yi. Sannan hikimar ibadar akai musulmi a ji a buɗe masa idanu ya waye abubuwan da ake biya masa a nassoshin Ƙur'ani da hadisi ya gansu ƙuru-ƙuru. Da ana ce masa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka, a garin Allah, a inda ɗakin Ka'aba yake. To yanzu a ɗaga shi, yanzu mutuncinsa ya girma, ya yi tauhidi, Allah ce ya kaɗe ta, Allah ya kaɗe ta. Ya yi sallah biyar, ya yi tun a gida, ya yi zakka, ya yi, ya yi azumi, ya yi. Allah ce a yanzu kan martabanka ya hau, yanzu kan hajji kam sai dai ka zo har gida. Hajji ibada ce da nake so a kawo ita har gida, ba kowa ya a gidansu ba, kowa ya taso ya kamo har gida. Shine Makka, shine garin Allah. Innama umirtu an a'budu rabba hazihi albaldati allazi harramaha wa lahu kullu shay. To sai ka ɗauko ibadar ka kai wa Allah har gida. Idan ka zo a ce tabanan nan ne ɗakin Allah, Allah bai da mahalli, amma nan ya ayyana a matsayin ɗakinsa. Tun da ya kiyashi ɗakinsa, dole mu kiyashi ɗakin Allah.
Ana gane wannan? Ya zan yi? Ga yadda yake so kai ka kewaye ɗakin so bakwai, shine ibadar. In ka gama ka tsaya makamu Ibrahim kai nafila. In ka gama ka je ka hau Safa da Marwa kai dawafi tsakanin su duwatsu guda biyun nan so bakwai. Idan hajjin ka tamattu'i ne, sai kai aski, ka kwanci harami, ka sa kayan gida, ka zauna duk abin da ya halatta ma mutumin Makka ya halatta gare ka. Ba za ka fito ba sai ranar 8 ga watan Zulhijja tare da alhazai, a wanka, a shirya, sa harami, a fito a tafi Mina, a fara ayyamu minan tun daga ranar 8 ga wata. A wayi gari ran 9 a bar Mina a tafi Arafa, a je a wuni. In an wuni ana zikirin Allah. Manzo Alqur'ani yana cewa fa iza qadaytum manasikakum, yana cewa fa iza afattum min arafatin fazkurullaha inda al-mash'aril haram wazkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qabli la min ad-dallin thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Fa iza qadaytum manasikakum fazkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikran. Duka ibadar zikiri ne da tasbihi da istighfari da kankan da kai wurin Allah. Ga sarakuna, ga shugabannin ƙasa, ga manyan masu kuɗi na duniya, duk Allah ce kowa duk abin da zai nuna kai wani ne ka cire abin. Duk abin da ya sa a gane kai wani ne, tuɓe abin ka aji. Rawani ne da kai, cire rawani. A kyalba ne cire, babban riga cire, riga cire, wando cire, ka ɗaura harami, ka yafa guda a ciki. To shi ne idan ka yi wannan, shi ne ka yi, sai ka kasa gane waye talaka waye mai kuɗi a filin. Dalili, Allah ya karɓe sunan a yau, mutane sun yi kama da gawawwaki, ga su kowa kamar likafani ne a jikinsa a yafe, ba riga ba wando, sai kwarjalle sai mayafi a yafe. Yau Allah ya karɓe sunan mulki, ya karɓe sunan wadata, shi kaɗai ne Allah, shi kaɗai ne. Ga wata ƙaramar alƙiyama an yi a nan wurin, ga mutane sun zama daidai wa daidai, ba wanda ya fi kowa a wurin. Ga su sun tsaya a rana suna ta zikirin Allah, suna neman gafara. Allah kuma na yi wa mala'iku alfahari da su, yana cewa kun gansu nan, kun gansu bayana shu'ufan guburan, sun yi dauɗa, sun yi ƙura. Da kun ce in na tura su duniya a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a, haka ko zai mun fa Allah ke kalubalanta mala'iku. Da kun ce na tura su duniya ba abin da su banda kisa da barna a bayan ƙasa da zub da jini, to ga su nan da ƙura da sai neman gafara ta su. Ga ba masu kisa suna can suna yi ba a daina ba, ga masu barnan sun fi alazan mawa sun ninninka su, amma Allah ba zai nuna mala'iku waɗancan mugaye masu kisan ba, sai nuna wannan ƴan kaɗan da ba su fi cikin cokali ba su zai riƙa alfahari.
La ilaha illallah.
Kaga ba kuma mala'ikan da zai ce a to ya Ubangiji ga ta can wurin, ana gane ga inda aka nuna maka dole wurin za ka kalla. Ana gane wannan? Sannan a wuni a wurin ana, saboda ranan Arfa ranan zikiri ne, da gangan sai a ce a haɗa azahar da la'asar, kuma ƙasar Allah zai ce lallai a haɗa azahar da la'asar, haka ake so wajibin filin Arfa a haɗa azahar da la'asar kuma a yi ƙasar don a samu cikakken lokacin zikiri. A zauna a tarafka zikiri, kowa ya tafiya, kowa ya ɗan ya tai, kowa ya mai tasbihi na yi, mai hailala na yi, mai istighfari na yi, mai kowa dai abin da iya na zikiri shi zai. Shi yasa yana cikin manya-manyan kurakurai ka ga filin Arfa, wani ya nemi abokin zai ce kai kaga mun daɗe ba mu haɗu ba sai yau a Arfa. Su wuni suna hirarren da Allah ke karɓan gafara, su wuni suna hirarren da Allah ke alfahari da masu zikiri a wannan filin. Da ma sun biya waɗansu sun ji hajjin su, sun yi zaman su a gida su hiran su yafi waɗancan su je su yi zikirin in ya so. To sai a wuni ana zikiri, in magariba ta yi kan rana ta bai za a tashi a tsaya a ƙarfafa zikiri, a ƙarfafa ambaton Allah, a ƙarfafa ƙasƙantar da kai da roƙon Allah da nuna masa bayi mu ga mu nan ba kowa ba ne Allah.
Kai kake da komai, mu mabukata ne zuwa riƙa, saboda babu rana a shekara ta kai wannan yini na Arfa, babu ita. Rana ne da idan aka wuni aka kwana, dukkan wanda ya wuni a wurin ya dawo kamar yadda uwarsa ta haife shi, babu zunubi ƙarami ko babba. Akwai ruwan da suka ce wanda hatta na cutan jama'a ma Allah biya mar. Wannan ba a fara faɗa ba ne saboda macuta kar su ɗauka ko kamar adashi za su yi ta riƙa zubi, suna zubi shekara su je su kwashe. Amma akwai hakan har cewa ma in ka dawo kana shakkan Allah bai yafe maka wani zunubi ba, to kamar ma baka aikin hajji ka bai karɓu ba ne. Kana ganin an yi hadda zunubi kaza kuwa, kaman kana kalubalantar rahmar Allah ba ta kai ta kwashe zunubanka. Jama'a, alherin da ke ciki kenan. Ba za a yi sallar magariba a wurin ba, amma ba za a bar wurin ba sai ranar kabari, kuma ba za a yi magariba ba. Ka zo na abin mamaki. Annabi ba an tambaye shi ayyul a'mali afdalu, ya ce as-salatu liwaqtiha. Ya zalla wai a duk ayyuka kan na ibada na alheri ne yafi daraja a wurin Allah? Yake sallah akan lokaci. Amma yau ga magariba ta yi, hukuncin ba a daka kan lokacin a wurin ba, kuma ba za ka bar wurin sai magariba, ko ba a daka sallah ce ta wurin ba, kuma ko a hanya ba a daka tsaya kai sallah ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya gangaro daga Arafa, yana hanyar Muzdalifa, ya ga suna magariba, ya ce as-salatu amamakum, as-salatu amamakum, sallah tana gaban ku, ba nan za ku yi sallah ba, gaba za ku je ku yi sallah. Sai an je Muzdalifa sannan a haɗa magariba da isha'i, sannan a tsaya a wurin ma fa iza afattum min arafatin fazkurullaha indal mash'aril haram. Idan kun kwaranyo, ka ji Qur'ani ma fa da fasaha, dan an san ba alazai 10 ko 20 ba. Afattum ya ce fa iza afattum min arafatin fazkurullaha, in kun zo mash'aril haram to ku tsaya a wurin, ana ji, ku zauna a wurin ku ta zikirin Allah. Shine Muzdalifa kenan, shine mash'arul haram. Wazkuru, ku ambace shi, kama hadakum, kamar yadda shi ku, wa in kuntum min qabli la min ad-dalin, duk da a baya batattu kuke, yanzu da Allah shi ku to ko dan wannan ni'ima na shi ku zauna ku ta zikiri kuna ambaton sa. To da yake mutanen Makka sun saba suna kiran kansu sunan su ne, mutum ɗayan su ake masa Ahamas, wai su a matsayinsu na makota Allah na 'yan harami, to ba za su riƙa shigowa ta inda 'yan gari ke zuwa ba, saboda su 'yan gari ne, baƙi ba su haɗa hanya da baƙi ba. Allah ce na soke wannan daga sun ma'afidu min haisu afadan nasu, kuma ku shigo ta inda kowa ke shigowa, da goya na soke wani ɗan gari da baƙo. Wastaghfirullah, kaga ya an tuba na bayana kenan. Inna Allah fa idza qadaytum manasikakum, in kun gama ayyukan haji ku zauna ku ta zabga zikiri. Kaga an yi jiba, haka ne? Da ranar farko an yi aski, an yi yanka, an je an yi ɗawafi na ifada, haka ne? Ranar sallah kenan ko? An dawo Mina, to ragowar kwanakin ma a zauna a ci zabga zikiri. Fa idza qadaytum manasikakum fazkurullaha ka zikrikum abakum, zauna ku ta zikirin Allah yadda kuke kirari da zamanin jahiliya. Dan zamanin filin Arfa, kwanakin Mina kwanaki ne na alfahari. Duk balarabe zai tashi, mawaƙi yayi, mai huɗu ba yayi, sai mu kabilan mu wane jikan wane, ka jikan wane, jikan tattaɓa kunnen wane, mawaƙi wane, jarumi wane, basarake wane, wanda ya gagara wane. Allah ce to wannan kirarin ni nake so a yi wa. Tazkurullaha ka zikrikum aba'akum, yadda a jahiliya kuke kirari iyayenku, ku zauna ku ta kira na, ku ta mun kirari, inji Allah. Har Maulana shi yana cewa har yanzu ƙarin fassara ka zikrikum aba'akum, ku ta ambaton Allah yadda jarirai ke ambaton babanninsu. Za a jaro ƙarami na baba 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 baban ya ce na an menene ya tunana tawa, shi ba kuɗi yake so ba, ba alewa ba, kawai sunan ya masa daɗi, baba baba, mama mama, har ta gaji da amsawa, har ya gaji da amsawa, yaro bai shiru ba. Allah ce to yau wannan zikirin na jarirai nake so, wannan zikirin na jarirai Allah ce yau shi yake so a yi mara.
Ka san ba wai jaririn ruwan sha ko ta kun faɗa min ruwa da nono ya ƙoshi, sai fa ya ci gaba da wannan zikiri. Yaron zai ta cewa baba baba mama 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 har ta gaji da amsa ta shiru. Ka san ita da yake mutum ce ba akwai engaging da zaka ce dan Allah kirba mun baki ta ishe yaron na haka. To shi kuma Allah da yake ya cancanta a ambace shi, duk wanda kaga an ambace shi an kore ya ce kai Allah ya sada man bai cancanci ambaton ba. Ba ƙarya ba ne, gaskiyansa ne. Amma Allah da yake cancanta kana yi yana cewa na'amuwa ne, fazkuruni azkurkum washkuruni wala takfurun. A wajen da uwa ma ta gaji da kai ita ta naƙuda fa dan Allah ya shi ne ka rufa mun baki yaron nan ni kan ka yayi yawa. Shi kuma Allah ambaton ki yake, kana faɗi kana yana ambaton kana matsowa kusa. Ka zikirkum abakum aw ashadda zikran, Allah ta kai ni fa zikirin ya ma fi na jarirai. Ba uwaye sun to sun gaji ba, rufa min baki ka shi da mita, Allah ta to ni a ɗora na jariran mu. Aw ashadda zikran, a fiyar da jarirai ma ke zikiri a yi zikiri. Kaminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. A cikin mutane akwai wanda in ya zo addu'a filayen alhazai ya roƙi Allah duniya ne kawai, ya ce shi bai buƙatar lahira, uzu billahi. Ko wanda suka saba addu'a cikin mutane, wani duniya kawai ke buƙata, ba ruwansa da lahira dan bai imani da ita ba. To Allah ce akwai wanda mai yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Akwai wanda zai ce Allah ka ba mu jin daɗi a duniya, ka ba mu jin daɗi a lahira, ka kiyaye mu azaban wuta. Allah ce ta ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Kar ka roki Allah duniya ka naɗe hannu ka ki ka fita ka nema, ka ce Allah zai ka, ka je ka nema, Allah zai baka daga kasabin. Saboda duk wanda roki Allah kuɗi yau, a yau ɗin ne Allah ya ba da kuɗin ko tun jiya ma. Shi jira yake don su a tafin hannu. A'a, Allah ya miƙo marsu amma suna kasuwa ya je karɓa. In ya Musa zai je ga kuɗaɗe a hannun jama'a kasuwa, zuwa suke daman inda Allah ke miƙo a kasuwan ne sai suka je suka amsa ita. Shi ma ya zo zai karɓa a wuri. Idan wani ya roƙi Allah abinci, ana ji Allah ya riga miƙo abinci. Abincin na gona, na kasuwa, na inda zai je shi ma gaɓoɓinsa zama suna da ma'ana cikin al'umma. Inda Allah ya san idan motarka ta shekara bata lalace ba, za ka yi shiru ka ce, oh, bakanikin nan nawa in dai dukkanmu da muke kai mar gyara mun shekara guda ba mu kai motar mu bata ce ba, yana nuna kenan ya shekara bai ɗaura sanwa ba. Kai gaskiya ban kyauta, bari in tashi in je in kai mar kuɗi, ta yi ma matarsa ta ayu yau ko wani abu in je in kai za ka yi wani abu ko shekara 10 ne? To dole Allah riƙa ɗan zunguran motar ka ya ɓalla ma wani abu subhanahu wata'ala. Saboda me? Kuɗin da ya kamata ka bawa bakaniki saboda Allah ka samu lada, sai ma kuɗi ciniki. Tunda mota ce ta ɓalle imana, a sai yi ciniki dai. Gyara ne sai an yi ciniki. Ana jin wannan? Da Allah sa matsayinka na mai tuka bus daga nan zuwa gari ka ɗauka zuwa Jos ko zuwa Kebbi, wata ran in ya azurta ka zaka ce, oh, wanda nake ɗauka waɗanda misali ko kuma direban ku ka fi ƙarfin wannan mota, zaka ce, oh, direban nan yana jin duk fasinjan da yake ɗiba inda kuwa mallaki mota iri na fa ya nuna kenan duk tsawon nan da ban je ba shi ma bai samu abinci ba, garin kai masa wani abu zai yi? A'a, ba za ka kai ba, ba ruwanka. To sai Allah sai ya ƙwace motar wata sai ka dawo tasha, saboda ka biya matarsa kuɗin asibiti don dama ta kusa sauka, ku haɗa masa kuɗin biyan ragon jariri a yau ɗin nan. Ba wani sabibi da Allah ba yawo da hula a masallaci, dole ku haɗa. Yana ma cewa ya kasa, yana cewa wallahi zai sauke ku a mota, kuna a'a da Allah ya haƙuri dai ga wannan. Kuma shi ma in ya karɓi kuɗin fa wani zai je miƙa ya warware matsalan wani da su. Ba gida yake kai kuɗin ba, kar ka ɗauka wallahi akwai mai kai kuɗin gida, ba mai kaiwa. Zai je na in ya sayi rago, shi ma mai ragon zai karɓi kuɗin ya warware tasa matsala, ya miƙa mai shinkafa, shi ma mai shinkafa ya miƙa wani. Kuɗi su riƙa kai kawo kenan, suna kewayewa har sai ya zama kowa ya yaudari kansa a matsayin takardun nan muhimmai ne. Ko aka miƙa masa ya ɗibi abin hannu zai miƙa ce ya sayar. Kuma inda gaskiya kan da muhimman ne za a miƙa wani shi ma, a wani shi ma ya yaudari kansa takardun muhimmai ne, sai shi ma ya karɓa ya miƙo maka abin da kake so. Sai a ta miƙe ƙeniya har a ƙara sai zama kowa matsalarsa ta warware da takardu iri ɗaya, kuma takardun nan an kasa cinye su, Su ɗin ne dai suka fita hannunka, suka sake dawowa, suka sake ficewa, suka sake dawowa. Kowa na ji in sun shigo yayi kuɗi, in sun fita ya tsaya ci, dole je sake nemowa, shi kenan. Sai aka zauna lafiya. Sai zama da su Allah ya sulhunta mutane. To wannan shine hikimomin Allah a cikin wannan ibada ta aikin hajji. A lokacin sallah ƙarfe 2 ta yi ko? To a wannan ibada shine rukuni na biyar a musulunci. In an gama ayyukan hajji, an gama zikiri kwanakin Mina, wa man tajjala fi yawmin fala isma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi man ittaqa. Wasu yi kwana biyun su, wasu ko su kasa da kwana biyun su tafi bayan sallah kenan. Sai ya zama duka dai Allah ya karɓa. Sai kuma ziyaran Annabi Muhammad, wanda dolen ka ne ziyara Annabi. Duk wanda ya ce maka baya cikin aiki haji, wallahi ya yaudare ka, ya raba ka da Annabi, ya haɗa ka da shaiɗan. Annabi Muhammadu, wai ka je har Makka ka ɗauka wai ziyarar da ka kai mar, wallahi gwanda ka je ziyarar ma baka samu hajjin ba. Ka je ka gaida wanda ya kawo musuluncin ya fi ma wallahi. In dai a ce tsakanin ziyara ba haji ko hajji ba ziyara, wallahi gara in je ziyara ban yaji ba. In dai ɗaya ne kawai zai samu, barni wajen Annabi Muhammad. In da ka barin za ka dawo wurin kuma ka samu layi yayi nisa. Annabi Muhammadu, wai da Allah kuma ku kaddara mana a ce wannan alherin gaba ɗaya wani ne ya kawo, sai aka ce ziyartarsa ba muhimmi ba ne, hankalinka na jikinka ko ka kaddara kowa ne, ko da mai angonku ne ya kawo saƙon nan, da shi muka shirya, da shi muka zama mutane, da shi muka zama ba arna ba, da shi za mu je aljanna. Sai aka ce ga gidansa, amma ba fa sai ka je ba, sai kai kuma ka gamsu. Shi wanda ya gama daga wani gida fito. Haba jama'a, ai an ɗauka kana da hankali, shi yasa ba sai an babu littafin fiqh na Malikiya da zai kaya maka babin kitabul hajji bai ware maka babin ziyarar ma'aiki Annabi Muhammadu. Ka je baka ziyarci manzon Allah ba? A no no no. Ai abin da ba sa cikin rukunin haji, shi ibada ne mai zaman kansa. Ziyara Annabi ya fi ƙarfin wa ɗan liƙa shi a haji, wai shi ma wai ga ciko, wallahi fi ƙarfin ciko. Ibada ce mai zaman kanta. Ya gaida iyaye zai zama ibada, gaida malam ibada, gaida magabata biyayya wa Allah, sai Annabi ka gaishe shi. Jama'a, mai sauraron wannan da hankali ko? Ai tabbas wanda ya kuskure wa Annabi jafa'i, ya je hajji bai ziyarce shi ba, to kada ya mamaki ya je lahira bai ga Annabi. Wallahi kar ya yi mamaki in yana son haka kuma bismillah. Wallahi kar ya yi mamaki ya je lahira bai ga Annabi bai tambaya ce a'a ba dai kai hajji ba, je ka kula da aikin hajji ka ga wa zai baka, me Allah zai da hajjin. To dole a koya jama'a son manzon Allah da girmama shi da wato in ziyara na cikin girmamawa kuma dole ko yana ciki ko bai ciki. To Allah bai haɗa ziyara Annabi da hajji ba, da imani ya haɗa shi. A suratul Fati, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran litu'minu, ba litahujju ba, litu'minu billahi. Wannan mas'ala ce aqdiyya ta imani ce, ba mas'ala ce ta aikin hajji ba. Litu'minu billahi wa rasuli wa tu'azziru wa tuwaqqiru Allah kuma wa tusabbihu bukratan wa asila. Ku yi imani da Allah da manzonsa, ku girmama Annabi, ku ji nauyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana ji? Sannan shi kuma Allah ku masa tasbihi safe da yamma. Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa mana ibada, ya sa mu yi asa'a, ya yaye mana damuwoyin da ake ciki na rashin zaman lafiya, sace-sacen mutane da abubuwa da ake fama da shi na rashin tsaro. Allah mun tuba, Allah ka yaye, Allah ka yaye, ka ba hukumomi sa'a yadda su yi maganin duk wannan matsala da ake ciki. Allah ka yaye matsalar tsadar rayuwa da ake ciki, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah mun tuba, Allah ka ba mu damina mai albarka.
Allah ka yaye mana duk damuwoyin da musulmi ke ciki a ko'ina a duniya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bismillahir rahmanir rahim. Alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.